Nagartacciya kashi na 17. Bismillahir Rahmanir Rahim. To Yarima ne zaune gaban mommin sai yana faɗa mata ya kamata a je a nema masa auren Nisha cikin satin nan. Sosai mommin nasa ta gamsu da maganarsa. Ta ce za ta faɗa magabatansa zuwa jibi za su je. Sosai ya farin ciki da aka yi miƙe ya ɗauki wayar sai shiga ɗakin sa ya danna kiran Nisha don ya mata albishir. Tana zaune kiransa ya shigo take gaban ta ya faɗi. Da ta tuna da cewa Yarima bai san abin da yake faruwa ba, zuciyarta ta shiga mata lugude. Ta danna receipt ta kara a kunnenta kafin ta yi magana motar Abba ta danno shigowa gida. Ya dawo kenan. Take ta tana da abin da ke shirin faruwa, cikinta sai ya hau kyarma. Jiki babu ƙwari ta kashe wayan ma baki ɗaya ta miƙe ta cikin gida da sauri. Abba na kallon irin saurin da take yi ta cikin mota, wani ɓangare na zuciyarsa na bijiro masa da tsananin tausayinta, wani ɓangare na zuciyarsa kuwa haushinta da tsantsan tsanarta ya ɗarsu a cikin zuciyarsa don tsaki ya kashe motar ma ya fito har ya cikin gida ya juya ya wuce masallaci. Suna maƙale a jikin windo dukkan su iyayen da yayyan lokacin da Abba ya dawo. Daɗi ya cika saɗi da faɗi da farin ciki. Ummi ce ta ce, "Mami, ina ga masallaci Abba ya wuce, na san ba zai dawo ba sai an yi isha'i." Eh, ni ma na fi so kada ya dawo sai an yi sallar isha'i. Lokacin munafikin can Haidar ya dawo kamar mutumin arziki, ashe lalube ta yake a baya, Allah ya kama su. Ummi ce ta ce, "Bari mu je mu yi sallah mu hallara a falo kafin ya dawo." Suka fice a cikin ɗakin. Wannan kenan. Idi direba bai tsaya da Rashida a bayan gidan. Idi direba ne tsaye da Rashida a bayan gidan suna magana ƙasa ƙasa. Kaga Malam Idi, mu ceci marainiya Allah, so nake fasa ihu maciji maciji a bayan gidan nan yadda mutanen gida za su fito gaba ɗaya. Ni kuma sai in shiga in saci wayar in kai wa Anti Nisha ta goge matsiyatan hotunan nan. Don Allah Idi ka rufa asiri. Kaji? Kaga dai ka ce fa kana so na. Ta yi farar da idanunta. Idi ya washe bakin sa haƙoransa da suka yi jajir saboda rashin brush ya ce, "Ai Rashida, in dai zaki amince min ba abin da bazan ba. Nagode Idi, na tafi." Ta juya da sauri ta shiga cikin kicin din. Misalin minti 2 da shigowarta, ihu ya fara tashi a cikin gidan. Wayyo Allah kafata, wayyo maciji. Da gudu suka fito daga ɗaki suka bayan gida. Aiko Rashida ta yi wuf cikin sa'a. Ta tarar da wayar Ummi akan dressing mirror, ta ɗauka da sauri. Ta faɗa ɗakin Nisha tana nan farfashe. Anti Nisha, yi sauri ki goge hotunan nan wanda na za a miki sharri da su. Aiko Nisha hannunta har rawa yake cikin sa'a ta karɓi wayar. Baki jiki direct baki a jiki direct gallery na wayar ta shiga. Ta yi makin hotunan ta goge. Rashida ta yi wuf ta faɗa ɗakin ta ajiye ta fito da sauri. Ta faɗa ɗakin ta gabanta na tsananin faɗuwa. Sun yi cirko-cirko a bayan gida, Idi na faman zunduma ihu. A haka Abba ya shigo ya tarar da su da sauri ya karaso yana tambayar lafiya. Cikin burari Idi ya ce, "Alhaji, maciji ne ya sare ni, ina ga akwai maciji a gidan nan Abba." Abba ya haska kafar Idi bai ga komai ba. Ina ga dai kunama ce ta cije ka, bari Haidar ya kai ka kemis anjima. Yana faɗin haka ya juya ya bar wajen ya nufi cikin gida suka mara masa baya. A falo Abba ya zauna aka gabatar masa da abinci sai da ya gama mami ta ce, "Alhaji, ina da magana amma fa sai an kira Nisha da Haidar domin abin da na gani yau ya fi ƙarfin tunanina." Abba ya mai da kansa ga kallon mami ya ce, "Me yake faruwa?" Kawai mami sai ta fashe da kuka ta ce, "Alhaji, yau da ido da ido da ido na kama Nisha ta rungume Haidar tana kuka tana roƙon sai iskanci da ita. A'udhu billahi. Abin ya ɗaure min kai Alhaji. Ban san ina kallon su ba, na sa aka musu hoto don ka tabbatar kada ka ce ƙarya nake yi." Zumbur Abba ya miƙe yana girgiza kai cike da takaici, zuciyarsa cunkushe da baƙin ciki, idanuwansa duk suka canja kala. Ya ce wa Zainab da ke gefe, "Kira min Nisha." Tana zaune da duma sallah ta idar ta kunna karatu Alƙur'ani tana istighfar. Zainab ta shigo. Sai da ta shock ganin yanayin da ta ga Nisha, ta ƙare mata kallo cikin izgilanci. Ta taɓe baki ta ce, "Su ustaziya manya an koma ga Allah, sai ki zo abin da kuka yi asirin ku ya tono." Abba na kira ba tare da Nisha ta amsa ba ta fice ta je falon ta zauna ita ma. Sai da Nisha ta shafa addu'o'in da take sanan ta miƙe ta naɗe da duma ta fito sanye da hijabi. Ta tsugunna gefe, Abba gani kanta a ƙasa. Waya Abba ya sa ya kira Haidar ya ce, "Ka zo yanzu na ina neman ka." Yana faɗin haka ya kashe wayar. Cikin minti 2 Haidar ya shigo ɗakin, ganin yanayin da Abba ke ciki sa Haidar gaban sa ya soma faɗuwa, amma sai ya dake. Abba ne ya fara magana kamar haka. "Haidar, ashe amana ta kuke ci kai da Aishatu? Ashe baka ɗauke ta a matsayin ƙanwa ba, lalata kake da ita?" Da sauri Haidar ya ɗago kansa jin kalmar da Abba ya kira da lalata. Sai ya bai da kansa ya dukar zuciyarsa na faman ta farfasa. Abba ya ci gaba da magana. "Na ɗauka ɗa na gari ne kai, ashe ba haka ba ne ba." Ya waigo ya ce wa mami ta ba sa hotunan. Cikin zumuɗi Ummi ta buɗe wayar ta shiga gallery, sai dai me shiru ba hotunan ba dalili. Ta sake duba babu, kawai sai ta fashe da kuka. "Wallahi Abba ban gansu ba, ƙila Nisha ce ma ta goge." Nisha ta yi murmushi cikin sassanyar muryarta ta ce, A ina zan ga wayarki da zan goge miki hotuna? Ni ban goge miki hotuna ba, ki fito da shi kawai. Babu hoto, babu dalili. Mutuwar zaune mami ta kasa cewa komai. Face da ta farfasa da zuciyar take yi. Shi kansa Abba jikinsa ya sanyi take da rage wani tunani ya bijiro masa. Wayar da ya faɗa Abba yana son Nisha. Wannan ita ce damar da zai samu ya rama sharrar da aka kulla musu. Yana cikin tunani ya ji Abba yana faɗin, Nisha, idan wanda na ce ya turo in aura miki shi bai turo cikin satin nan ba, to ki sani duk wanda na ga dama zan aura miki. Da sauri Haidar ya ɗago kai cikin ƙarfin gwiwa, bakinsa na rawa, zuciyarsa na bugawa, ya ce. Kafin ya faɗa, Abba ya tattara dukkan hankalinsa ga Haidar ɗin ya ƙura masa ido. Yadda ya ga zufa na karyo masa, Haidar ɗin ya ci gaba da magana. A gaskiya Abba, ni Nisha nake so ba Ummi ba. Duk abin da su mami suka faɗa maka ba haka ba ne ba. Zumbur mami ta miƙe, jikinta ya ɗauki rawa. Haidar, ni zaka dubi tsabar ido na ka ce ƙarya nake? Ba kai ka ce kana son Ummi ba? To wallahi kai kaɗan ka ƙaryata ni. Ka yaudari ƴata, ka sa duk samarinta ta gama korar, sai kuma yanzu shine zaka ce zaka barbaɗa mata ƙasa a ido. To wallahi kai kaɗan. Mami tana huci ta koma ta zauna. Shi ko Abba shiru yana sauraron ikon Allah, ba ƙaramin ɗaure masa kai wannan abu ba. Shi kansa iya saninsa tun suna yara ya fuskanci yadda Haidar ke son Nisha. Tun a wannan lokacin ya tunanin idan sun girma zai haɗa su aure. Sai gashi mami ta kawo masa maganar Ummi kuma. Shiru falon ya baka jin komai sai kukan Ummi kamar za ta suma, tana faɗin, wallahi Abba ƙarya yake, ni yake so. Ita dai Nisha mutuwar zaune ta, dan ba ta taɓa tunanin Haidar zai faɗa Abba ita yake so ba. In ko Abba ya juya ra'ayinsa ya ce Haidar za ta aura, Haidar ya gama cutar ta. Dan ba ta da wanda take so sama da Yarima, shine farin cikin rayuwar. Gyaran murya Abba ya ce, kowa ya tafi, zan yi tunani, zan neme ku da magana. Jikin kowa a sanye ya miƙe ya bar falon. Shi kuwa da zuciyarsa fari ƙale ya cika burinsa na sanar da Abba burin zuciyarsa, kuma yana mai addu'a Allah ya cika masa burin nasa. Wannan kenan. To da dare Abba bacci ya kasa ɗaukarsa, babu abin da ke masa yawo akai sai magana Haidar da ya faɗa masa cewa Nisha yake so, bayan mami ta ce Ummi yake so. Sai dai magana Haidar akwai ƙamshin gaskiya, idan kuwa haka ne zai yi ƙoƙari ya ga ya haɗa su aure ko don cikar burinsa. Babban tashin hankalin Abba bai wuce yadda yake ji idan ya ga yar da ya haifa, dan da ya gani shi sai ya ji duk duniya babu wanda ya tsana kamar ta. Gashi yarinyar na cikin damuwa, ya rasa yadda zai da wannan mummunan al'amari da ya baƙunci cikin zuciyarsa. Wannan kenan. To da misalin ƙarfe 2 na dare, Nisha ta miƙe ta shiga bathroom na ɗakin ta, ta ɗauro alwala ta da sallah, ta sallolinta. Da ta idar ta ɗaga hannunta ta roƙi Allah akan al'amarin da take ciki. Allah ya warware mata. Allah kada ya ba da iko a raba ta da masoyinta Yarima. Bayan ta shafa ne ta karatu Alƙur'ani har gabanin asubahi. Wannan kenan. To Yarima ne zaune gaban momin sa washe gari da aka gansa, da ka gansa ka san yana cikin farin ciki, ya kalli momin sa ya ce, Momi, ƙarfe nawa suka kawo suka ce za su je gidan su Nisha nema mun auren ta ma? To a zarbabi mara kunya, ban sani ba, sai wani murna kake ko kunya ta baka ji ko? Momi ta faɗa tana masa hararar wasa. Haba mami, duk duniya waye nake da shi wanda ya wuce ki? Ai kin ga fa ko aboki ni ba ni da shi. Ya marere ce murya. Afi daga gefe ta karab ta ce, Siyaya ango an kosa. Ya juya balla mata harara, ta rinka masa dariya ƙasa ƙasa. Abba na zaune a falon sai yana kallon TV. Idi ya sallama a bakin falon. Abba ya masa iso ya shigo, ya shaida masa yana da baki. Abba ya ce su shigo. Dattawa guda biyu ne cikin shirin su na kamala, kowannensa da fara'a suka yi musabaha da Abba suka gaisa. Abba ya ce, sai dai ban shaida ku ba. Ya Alhaji, mu baƙi ne daga gidan marigayi Alhaji Yusuf mai fata da ke nan cikin garin Kano. Abba ya jinjina kansa, ɗaya daga cikinsu ya ci gaba da magana. Ɗanmu ne ya turo mu gare ka mu zo don nema masa auren ‘yarka Aishatu. Take Abba ya ji wani iri a tare da shi ya ce, wani ɗan naku fa? Abubakar Yusuf Yarima. Abba ya miƙe tsaye fuskarsa ɗauke da murmushi ya ce, Allah sarki, Yarima yaro ne mai hankali. A gaskiya na so a ce yar da na haifa ta aure sa a matsayin miji, sai dai hakan ba zai yi ba domin ɗan uwanta ya magana akan yana son ta, shi zai aure ta. Kuma kuwa a gida bai ƙoshi ba, ba a kai wa dawa ba ko? Gaskiya ban ji daɗi ba. Baba Musa jiki a sanye ce, to Alhaji, Allah ya sa haka shi yafi zama alheri, Allah ya sa a yi da mu. Ku yi haƙuri, bana so haka ta kasance, ban so hakan ta kasance ba wallahi, dan na riga na yanke hukuncin ɗaura musu aure nan da wata ɗaya. Ba komai Alhaji, Allah ya nuna mana. Mu za mu koma. Abba ya miƙe har gate ya raka su yana mai ƙara ba su baki. Wannan kenan. Yarima ne makale a ɗaki yana faman zuba wa Nishi soyayya a waya, yake shaida mata ya turo magabatansa su nema mishi aurenta. Sosai ta yi farin ciki wanda rabon da ta irin sa ma har ta manta. Wannan kenan. Yarima, dama ka san yarinyar nan da wanda take so dan uwanta ka ce iyayenka su je nema maka aurenta? Mummy ta yi magana cikin fushi. Yarima jiya kamar an buga masa guduma a ƙirji, take ƙirjinsa ya shiga lugudi. Bakinsa na rawa ya ce, wallahi ni take so mummy, ba ta da wanda take so su mummy sai ni. Murmushi ta ce, aikin banza, to mahaifinta ya ba da aurenta ga dan uwanta, nan da wata ɗaya zai ɗaura mata aure.
Miƙewa Yarima ya tsaye, jikinsa na karkarwa kamar mazari. Wallahi momi, ni Nisha take so, ba ta da wanda take so sai ni. Ni ne farin cikin rayuwarta, ta sha faɗa min. Take hawaye suka shiga zaraya idanuwansa, ya durƙushe a wajen yana kuka kamar mace har da shishshika. Take zuciyar momi ta kare, tausayin Yarima ya cika mata, ya cika ta, ita kanta hawayen ne ya fara sauka a idanuwanta. Gani yadda Yarima ya jajirce, jarumi yake kuka akan mace, ta tako zuwa inda yake ta durƙusa ta dafa kafaɗarsa. Da sauri ya miƙe kamar wuta ta sa mishi ma ya shiga ja da baya. Momi, ba ni da buri da ya wuce in auri Nisha. In ba ta farin ciki momi, ina son Nisha, ita ce burin raina, ita ce farin cikin rayuwata. Momi, idan ba auri Nisha ba za ku rasa ni. Ya fashe da matsananci kuka ya dafe ƙirjinsa. Gefe guda ya ƙura, gefe ɗaya kuma na ɗakin ido kamar wani zautacce. Kuka kawai yake babu ƙaƙƙautawa, yana sambatu kala kala, tausayin sa ya ƙara kama momi. Ta shiga rarrashinsa da kalamai masu daɗi, tana ba shi haƙuri har ta samu ya shiru, sai ajiyar zuciya yake. Wannan kenan. Abba ne zaune da iyalansa ya faɗa musu hukuncin da ya yanke. Kuka sosai Nisha ke tana faɗa. Abba, ka yi min rai, ka ceci rayuwata, ka cece ta Yarima. Idan ban same shi ba na rasa farin cikin rayuwata kenan. Ka tausaya min Abba, wallahi bana son yaya Haidar. Kyakkyawan mari Abba ya gaura mata wanda take sai da ta ga duhu. Ta riƙe kuncin nata tana shashshekar kuka. Idan kika ƙara cewa ba kya son Haidar sai na tattaka ki a nan wajen butuli kawai. Duk abin da Haidar ya miki kin mance? Komai naki shine tun kina tsimman goyo har kika kai yau shine zaki butulce masa. To wallahi ki sani ba zan canja ra'ayina ba, sai dai idan shi ɗin Haidar ɗin ne ya ce ya haƙura. Hu Abba ya wuce a fusace, su mami an yi shiru ba bakin magana, hawaye ne kawai ke kwaranya daga idanun Ummi. To mami ce ke kaiwa da komowa, zuciyarta dankare da bakin ciki sai huci take. Wato mun yi nasarar raba Nisha da mahaifinta, ga wani bala'in na tunkaro mu. To wallahi Alhaji ya kaɗan bai isa ya watsa min ƙasa a ido ba. Mami, ni fa nake yi anya asirin da muka yi bai karye ba kuwa? Gashi Malam ya ce duk ranar da asirin ya karye mu Abba zai tsana fiye da tsana na har abada. Mami ta yi murmushi, bai karye ba Ummi, ba zai taɓa karyewa ba har abada. Yanzu yadda zan yi in ruguza auren Nisha zan yi da Haidar. Dan da Haidar ya aure ta gara mata kurciya ta bar garin nan ma gabaki ɗaya. Ummi ta yi murmushi ta ce, Mami, ki taimaka min kin ji, wallahi zaki rasa ni idan ban aure yaya Haidar ba. Sosai da shi da take ɗima da jin zancen da su mami ke, tabbas lokaci yayi da za ta ba wa Nishi taimakon ƙarshe. Yadda za ta yi ta ciro asirin nan za ta yi shi ko dan Alhaji ya tsani su mami. Ta yi murmushi ta bar wajen da ta laɓe tana sauraron nasu. To fa, ya za ta kasance ga Haidar, ga Yarima, ga kuma Nisha? Ga kuma su mami, me suke shirin yi za su yi? Me suke shirin yi? Shin za su samu nasara a kanta? Wani taimako da shi da za ta ba wa Nisha ne? Ya labarin Nabil? Duk sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba domin jin ya al'amarin.